A wannan bidiyo za mu yi bayani akan CoinMarketCap. CoinMarketCap yana ɗaya daga cikin platforms da ake amfani da shi wurin fundamental analysis. Why? Because idan za ka fara business in ka sai coin ka sayar a gaba idan ya tashi, so yana da kyau a ce kana da ilimi akan fundamental analysis, domin zai taimaka maka a ka san yadda market take tafiya, a wani hali take yanzu, a wani hali ta baro, a wani hali ake tunanin za ta je. So a wannan video za mu ɗauki coin guda mu yi researching akan shi. Wannan zai taimaka maka ga duk lokacin da ka tashi za ka sayi wani coin, kana iya ka yi irin wannan binciken akan shi. A na farko za mu fara ɗaukan Cardano mai amfani da shi, domin a halin yanzu ina tunanin da cewa Cardano yana 0.49 kenan. Kun ga price in Cardano nan. So za mu yi amfani da Cardano mu yi researching akan shi. Kamar yadda kuke gani, na ɗaya abin da ya kamata ka fara dibawa idan za ka sayi coin, ka fara diba market cap nashi. Market cap ɗin shi shine kamar a ce investors in yawan kuɗin da aka zuba mashi, yawan adadin investing ɗin da aka yi da shi. So kun ga an yi investing na almost ina ganin 17 million. Kun ga wannan shine volume nashi. So kun ga volume ɗin nashi shi ma yana da matuƙar muhimmanci a ce ka fara diba shi domin ka gani. So kun ga a halin yanzu a Cardano yana yin ƙasa ne. So ba ma wannan ba, the most important thing we should look at for is a price na coin ɗin da kake son ka siya, sannan da market cap nashi, sai kuma circulating supply nashi, and then total supply. Duk suna da matuƙar muhimmanci ka fara dibawa kafin ka siya coin. So a wannan lokacin circulating supply na ADA 35 billion ADA, which is about 78.67% of all the Cardano that is going to ever exist in this world. A bayan haka nan sai total supply nashi. Total supply nashi gashi nan 36 billion ADA, maximum supply nashi 45 ADA. A abu na farko wanda za mu fara lura da shi shine market cap nashi. Market cap nashi, for example, bari mu ce irin za mu ce market cap is equals to price of token inda kake son ka siya, sannan multiply of a circulating supply. For example, bari mu yi calculating in shi yadda kowa dai zai fahimta da kyau. A za ka fara diba coin in price nashi, coin ɗin da kake son ka siya. For example, ADA ina kun ga 0.49 yake ko? So sai mu ce multiply by circulating supply in nan a 35 billion 400 million da dai sauransu. Shi za ka kwashe sai ka sa. Bayan ka sa, za ka danna is equals to, zai baka price na market cap naka gaba ɗaya. Kun ga ga price ɗin shi na, so shi zai baka. So after that, abu na gaba da ya kamata mu lura da shi shine bayani akan coin ɗin da muke son mu siya. Make sure you read this part properly, guys, domin idan har baka tsaya ka karanta abun nan da kyawu ba, ba za ka samu gamsasshen bayani akan coin ɗin da kake son ka siya ba. Yana da muhimmanci shi ma a matsayin ka na holder wanda kake son ka fara siyan coin, kana siye kuma a gaba idan coin ya tashi kana iya ka sayar. So abu na gaba da ya kamata mu yi la'akari da shi a nan, details of the founder. Who are the founder of coin ɗin da kake son ka siya? For example, Cardano was founded by Charles Hoskinson, who was also one of co-founder of the Ethereum network. So kamar yadda kuke gani, zaka diba details na founder ɗin nan. Kamar irin Cardano ɗin nan, kun ga bayani akan shi. Domin ka ƙara zurfafa bincike a kai, kana iya kai copy na wanda ya yi abun nan, founder na coin ɗin da kake son ka siya. Kamar for example Charles Hoskinson in ga, sai mu yi copy nashi, sai mu je Wikipedia nashi mu diba, domin mu diba bayanai akan shi. So kamar yadda kuke gani, gashi na nuno mana bayanai akan Charles. Abu mai muhimmanci da ya sa muka yi searching na sunan shi shine mu samu cikakken bayani akan Charles. Wane ne shi? Charles Hoskinson is an American entrepreneur who is a co-founder of the blockchain engineering company Input Output
So bayan mun gama diba details of the founder na token inda muke son mu siya, abu na gaba da zamu yi, sai mu koma ga market cap ɗinmu domin mu ƙara diba abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu yi la'akari da su wurin siyan coin.
A za ka zo nan wurin official link, kun ga website da white paper su ne abu biyu waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ga duk wanda zai sai coin ya diba su, domin idan ba haka ba za ka zo ka sai coin, ƙarshen ta sai kai ka hasaran shi. A za mu shiga cikin website na Cardano kamar yadda kuke gani, gashi nan. A sai mu ka diddiba duk wasu abubuwa, wasu bayanai waɗanda kake so ka diba game da token inda kake son ka siya. Duk za ka samu cikakkun bayanai gamsassu a cikin website ɗinsu, sannan kuma da white paper ɗinsu duk za ka iya samu. Wannan ba sai na yi shi ne takaitaccen bidiyo ba, wai zan tsaya ba ne in muku bayani, ina dai nuna muku ne abubuwan da suke da muhimmanci kai la'akari da su. A za mu koma ga market cap namu, sai mu yi diba shi ma white paper in domin mu ga. Kun ga gashi na introduction da dai sauran abubuwa, duk wasu irin
A irin smart contract da wasu sauran abubuwa, duk za ka iya diba su a white paper ɗin nan. White paper da website suna da matuƙar muhimmanci ka ƙara dibawa idan za ka sai token kowane iri ne. In za ka sai coin, kana iya kai amfani da white paper sannan da website domin ka ga wasu bayanai waɗanda kake son ka siya. Kada ka je kawai ka sai coin daga ganin shi mutane suna tallan shi ko suna wani abu, kawai ka cire kuɗinka ka je ka siya, za ka yi hasara. Wannan fagen ba wai fage ba ne wanda za ka shigo kawai ka ɗiba kuɗi ka wuce, tunda ka san ko kasuwa dole sai ka nemi masana a kanta su nuna maka. A bayan wannan kuma sai ka diba a communities, gashi nan social, sai ka diba social medias nasu gaba ɗaya, gashi nan Cardano community shi ma, sai ka diba duk wasu irin comments inda zaka gani mutane suna yi akan token inda kake son ka siya, duk zaka gani a nan, da masu yabo da masu suka. Kamar yadda kuka san kowane ɗabi'an mutum ne, sai ka samu, ba wanda zaka samu zaka hitar da project a same shi 100% kowa yana supporting in shi. Dole za a samu suna zagin abun, wasu kuma su yaba. Amma za ka fara la'akari ne da waɗanda ke yaba, su wane ne ke yaban shi. So bayan wannan, wani strategy wanda zai taimaka maka a matsayinka na fara shiga a wannan fagen shine ka nemo coin wanda yake da market cap ƙarami. For example, Demo in nan, a hali yanzu kun ga market cap na Demo yana 100 million market cap. Ina kuke tunani idan ya kai 1 billion? Duk fa kai investing na $100 sai ka samu 1000. Kuma this bull run ba ma 1 billion ake tunani ba, zai haura fiye da yadda kake tunani. Wannan bull run ba wai abu bane na wasa wanda zaka tsaya ka zuba idanu a wannan fagen na cryptocurrency. A dole ne ya zamana da cewa kai ma ka yi wani huɓɓasa a kai. Idan ya kai 1 billion fa, duk kai invest na $100 sai ka samu 1000. Ba wai lalle wannan coin Demo ba, kowane irin coin wanda ka san yana da ƙananan market cap, kana iya, idan kana da ra'ayi a kai, kana iya jewa kai bincike a kan shi domin ka samu kai ma kai holding in shi domin ka amfanu ga wannan bull run inda za a yi. A halin gaskiya guys, ban son ku yi missing in bull run in nan. A bull market za a samu kuɗi sosai. So ku yi ƙoƙari, ko da $10 ko 20 ko 50 Allah ya hore ma, ka samu kai investing da shi, ko ta shi za ka samu ka tayar da wani kasuwanci wanda ya kamata kai ma ka fara a matsayinka na matashi ko matashiya za a ce dai ga mace ko yaya. Anyhow dai guys, a wannan video a nan zan tsaya, sai dai mu haɗu a video na gaba. Kada a mance da like, comment da dai sauransu.